أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna daga gidan kowa. Idan ba ku manta ba, wannan darasi ko wannan shiri mai suna Sabon Allah Guba Ne, shiri ne da yake mai da hankali akan abubuwan da ake yi wanda Allah maɗaukin sarki baya so na laifi na sabo, kuma ya fi mai da hankali akan mafi girman sabon Allah wanda satuttuka da dama muke magana a kansa. Lallai sabon Allah, kowane sabo sabo ne, amma haɗa Allah da wani shine mafi girman sabo. Akbarul kaba'ir al-ishraku billah. Mafi girman sabo shine haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Kuma shi haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani, ma'ana shirka, tana da wasa'il. Akwai waɗansu hanyoyi da suke kai mutum zuwa ga shirka. Saboda haka waɗannan hanyoyin su ma abin toshewa ne. Idan kana son mutum, za ka tabbatar ka taimake shi wajen karantar da shi, wajen jan hankalinsa dangane duk abin da zai kai shi zuwa ga haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Na haka yin haka shine yake nuna kaso shi, kana ƙaunarsa, kuma baka buƙatar ya faɗa cikin fushin Allah tabaraka ta'ala ranar gobe kiyama. Muka ce haɗa Allah da wani laifi ne mafi girma, guba ne cikin kalolin gubar da ba a sha ta zauna a cikin cikin wanda ya sha ta, sai ya amayar da ita, kuma sai ta masa illa a cikin jikinsa da ainihin gangan jikin nasa, kuma hawa da zuciyarsa. Don haka daga cikin wasalin da suke kai mutum zuwa ga shirka akwai almahabba, soyayya. Lallai in za ka so, ka so don Allah; in za ka ƙi, ka ƙi don Allah. Mun yi magana ko muna magana akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wacce ba a karɓar umarnin wani cikin lamarin Ubangiji sai Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kadai. Kuma wannan soyayya ta manzon Allah tana karuwa da san Allah, tana raguwa da ƙin Allah, kamar da yake cewa tazidu bi ziyadati mahabbatillahi fi qalbil mu'min wa tanqusu bi naqsiha. Tana karuwa da so karuwar soyayyar Allah tabaraka ta'ala a cikin zuciyar mu'mini, kuma tana raguwa da raguwar soyayyar Allah tabaraka ta'ala a cikin zuciya. Ma'ana duk zuciyar da san Allah ya ragu a cikinta, to san manzon Allah ma zai ragu a cikinta. Duk zuciyar ta san Allah ya karu a cikinta, to san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zai karu a cikin wannan zuciya. Wa kullu man kana muhibban lillahi fa innahu yuhibbu fillahi wal ajli. Mu dukkanin wanda ya zama mai son Allah tabaraka ta'ala ne, to lallai ya sani soyayyarsa cikin lamarin Allah ya zama dan Allah. Soyayyarsa da Allah ya zama dan Allah ne. Saboda haka ko mutum zaka roƙa wani abu, ka ce ya baka dan Allah. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bi, sai Allah ce wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ma'ana wattaqullaha alladhi tasaaluna bi, ku ji tsoron Allah wanda shi wannan Allah tasaaluna bihi ake roƙon ku da shi. Wane dan Allah ka bari, wane dan Allah ka bani, wane dan Allah karka yi kaza, wane dan Allah ka riƙe min amana, wane dan Allah karka ci amana, wane dan Allah, duk abin da zaka yi zaka ce dan Allah. To wannan Allah da ake haɗa ku da shi, ake gama ku da shi cikin abubuwa saboda girmansa, saboda an san ya kai almuntaqim ne idan aka saba masa, arrahim ne idan aka yi masa biyayya. To wannan Allah ɗin, duk abin da za ka so, ka so saboda shi. Saboda haka hatta san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana son manzan Allah ne saboda Allah, ana son manzan Allah ne saboda Allah. Kuma lallai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa umartar ka da abin da zai saba wa Allah ba. Shine shugaban almuwahhidi.
Manzon Allah shine shugaba na kwata-kwata na masu kadaita Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka manzon Allah shi yake karantar da tauhidi, shine shugaban masu karantar da tauhidi, kuma shi yafi kowa tauhidi, shi yafi kowa kadaita Allah. Saboda duk wanda ya so Allah, lalle ya so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah yana son Allah kuma yana nuna a kadaita Allah. Saboda haka soyayyar Allah tana karuwa cikin zuciyar bawa, sai zama soyayyar manzon Allah ma ta karu a zuciyar bawa. Idan soyayyar Allah ta ragu a cikin zuciyar bawa, sai zama soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ragu shi ma a cikin wannan zuciya ta shi wannan bawa. Saboda haka duk wanda ya kasance mai son Allah, to ya zamo cewa yana son Allah ne, yana soyayya cikin lamarin Allah ne dan Allah. Duk wanda shi yasa misali a lamarin aure aka ce tun kawal mar'at li arba'in, ana auren mace dan dalilai guda huɗu. Daga cikin dalilai guda huɗu nan sai aka ce walidiniha, ana auren mace dan addini. Idan muka haɗo duka, ana auren mace dan kyanta, ana auren mace dan dukiyarta, ana auren mace dan nasabarta, ana auren mace dan addininta. To sai annabi ya ce fazfar bi zatid din, amma na kwadaitar da kai da ka zaɓi mai addini. Me yasa aka kwadaitar da kai ka zaɓi mai addini? Saboda mai addini tana tare da Allah kuma tana son Allah. Ka so ta kenan dan Allah. Saboda duk wanda za ka so, ka so shi dan Allah. In ka so wani dan Allah, to ka huta. Idan wani zai saba maka, idan wani zai ci amanar soyayyar da kai masa, ba kai asara. Saboda dama ba ka so shi dan karan kansa ba ne, ka so shi ne dan Allah. Allahn da ka so shi saboda shi, sai ya bi, sai ya ainihin kwaranye maka bakin cikinka, sai ya tafiyar da damuwarka, sai ya baka ladar soyayya. Kuma cutar da wane ya maka, ha'incin da wane ya maka, cin amanar da wane ya maka cikin son da ka nuna masa, ba zai cutar da kai ba wallahi, dan Allah zai mai maka gurbi da abin da ya fi shi. Saboda haka duk wanda zai so abu dan Allah, wallahi ya huta. Ba mutum ba, ko me idan zaka so shi dan Allah ka huta. Ka so malaminka dan Allah, ka so shugabanka dan Allah, ka so mai kuɗin anguwanku dan Allah, hatta iyayenka ka so su saboda Allah. Duk wanda baka so shi dan Allah ba, bai tsira daga cutarwarka ba. Domin idan ka so shi dan wani dalili, idan aka rasa dalilin za ka iya ƙinsa, ƙiyayyar kuma za ta haifar da ka cutar da shi. Wanda ka so shi dan Allah, ko da bai maka yadda kake so ba, tsoron Allah zai hana ka cutar da shi. Saboda haka bawan Allah na ƙwarai yana son komai dan Allah ne, yana kiyaye dokokin Allah ne saboda ya san yin hakan akwai riba, babu faɗuwa a cikin yi dan Allah. Saboda haka a so wali ajlihi, saboda shi Allah tabaraka ta'ala, kama yuhibbul imana wal amala salih, kamar yadda mutum yake son imani, yake son aiki na ƙwarai saboda Allah tabaraka ta'ala, to ya so komai ma saboda Allah tabaraka ta'ala. Wa hadhihi al mahabba laysa fiha shay'un min shawa'ib shirk. Soyayya in ta zama irin wannan, babu komai a cikinta na shawa'ib shirk, ma'ana wata ƙura ta shirka, duk wata ƙura, duk wani datti, duk wata damuwa da za ta iya kai ka zuwa ga shirka, babu ita a cikin soyayyar da aka yi ta dan Allah tabaraka ta'ala. Kuma ko da za a samu matsala, sai Allah ya kautar da kai daga matsala. Wallahi babu wanda ya huta a rayuwarsa sama da wanda ya dan Allah, sama da wanda yake kiyaye dokokin Allah, sama da wanda ya san cewa in ka tsaya dan Allah, kai dan Allah, to ka huta. To babu wanda ya mori rayuwa sama da shi. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duniya da za su taru kakaf akan su cutar da kai, ba su iya cutar da kai ba sai in Allah ga dama. Haka da duk duniya za su taru don su amfani da kai, ba su iya amfani da kai ba sai in Allah ga dama. To idan kuwa duk cutarwar masu cutarwa ba za ta iya cutar da kai ba sai in Allah ga dama, me yasa ba za ka riƙe Allah ba, ba za ka so dan Allah ba, domin ya kare ka daga cutarwar masu cutarwa? Ka ƙi dan Allah sai ya kare ka daga sharrin makiya. Ka so dan Allah sai ya haɗa ka da alkhairin masoya. Amma za ka ga wani yana son wani soyayyar fitar hankali, musamman 'yan siyasa. Yana jin zai iya cin mutuncin mahaifin da ya haife shi dan Alhaji wani, dan wani cikin iyayen gidansa a siyasa. To amma wannan soyayyar ba dan Allah ba ce, dan idan dan Allah ce ba zai fifita wannan akan iyayensa ba. Kwatsam sai Allah ya biya buƙatar wannan mai gidan nasa. Sai a yi shekara 4 tiryan shekara 4 a jere, Shekara 4n kakaf ta tenuwar mai gidan nasa bai mori abin da ya kai naira 100,000 daga wajen mai gidan. Alhali ya nuna masa soyayya ta fitar hankali. Zai iya cin zarafin kowa, zai iya cin mutuncin kowa, zai iya sara kowa, zai iya faɗan bakan magana wa kowa, zai iya munana kowa zato akan wane. Amma shekara 4, kwana 365 sau 4, bai amfanar da wanan, bai amfane shi da komai ba, saboda bai so shi dan Allah ba. Idan sai Allah bai sanya soyayyar ta masa amfani. In kana so soyayyar wani ta maka amfani, ka so wanan dan Allah, sai Allah ya sa wanan da ka so dan Allah ya amfanar da kai da izinin Allah, saboda dan Allah ka so kai soyayyar. Haka ka ga yaƙi yaƙi bai duk kirkin wani, duk mutuncin wani, duk sanin ka, duk iyawar wani, shi bai san shi kawai, shi bai san shi, ba komai, ba ka san shi, amma Allah ya kaddara arzikinka yana hannunsa, ma'ana ta hannunsa Allah zai baka arziki. Sai Allah ya koro arzikinka ta hannunsa duk da baka san shi, kuma ka amfana da shi sama da amfanuwar da ka yi ma wanda kake so ba dan Allah ba. Ɗan uwa, in zan za mu so mu so dan Allah, in za mu yi mu ƙi dan Allah. Wa an yuhibba lillah wa yabghadha lah. Duk wanda zai so wani ya so shi dan Allah, duk wanda zai ki wani ya ƙi shi lahu saboda Allah. Amma wallahi duk wanda zaka so idan ba dan Allah ka so shi ba, ka yi shirme. Duk wanda zaka ki idan ba ka ƙi shi ba ne dan yana ƙin Allah, ka yi shirme. Amma ka sani dukkanin yadda kake son mutum, idan ka gane cewa maƙiyin Allah ne, kai haƙuri ka bar shi. Duk yadda kake ƙin mutum, in ka gane masoyin Allah ne, jawo shi jikinka, daraja shi, mutunta shi, ka nuna masa so da ƙauna. Wasu bayan Allah suna son masu son Allah, wasu bayan Allah suna ƙin masu ƙin Allah, wasu kuma Allah ya jarrabe su da ƙin masu son Allah da son waɗanda ba sa son Allah. Wa iyazu billah. Saboda haka lallai duk soyayyar da ya zama soyayya ce ta saboda Allah, to ba a yin da na sani a cikinta. Wa amma al-mahabbatu shirkiya fa hiya al-mahabbatu ma'a Allah. Amma soyayyar da take soyayyar shirka, to wannan soyayya ce wacce yake ita ma'allahi ne, tare da Allah aka yi ta, ba dan Allah aka yi ta ba. Saboda sai ta zama an yi ta ne, an yi soyayya ce wacce yake tare da Allah. Aw mahabbatul andad min dunillah, ko kuma soyayyar wasu ne wanda suka zama kishiyoyi waɗanda ba Allah tabaraka ta'ala ba, ana karɓan umarninsu ko da umarninsu ya saba na Allah, ko kuma ana karɓar hannunsu ko da hannunsu ya saba wa hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hadhihi mahabbatu lam ya'murha Allah biha. Irin wannan soyayya Allah madaukakin sarki bai umarni da ita ba, bal naha anha, hasali ma Allah tabaraka ta'ala ya hana ta. Allah bai yadda ba, bai aminta ka so wani sama da yadda kake son Allah ba. Allah bai yadda ba, bai aminta ka ƙi wani alhali wani kuma masoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne. Wa zamma ahla, sannan Allah madaukakin sarki ya zargi waɗanda suke fifita soyayyar wasu bayan Allah akan Allah, ko kuma suke son wasu bayan Allah ba dan Allah ba. Ya zargi waɗanda suke fifita ƙiyayyar wato wasu bayan Allah alhali bayan kuma bayi ne na Allah tabaraka ta'ala. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai daga cikin mutane wanda shi wannan mutumin yattakhidhu min dunillahi andada, ya riki wani sabanin Allah a matsayin kishiya ga Allah. Sai Allah ce yuhibbunahum, suna son irin waɗannan iyayen gidan nasu, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Me yasa aka daidaita cewa suna son su kamar yadda suke son Allah? Saboda idan Allah ya ce ayi, idan waɗancan suka ce ayi, za su yi zaɓe. Suna iya fifita soyayyar wani akan soyayyar Allah, ko kuma ya ji to wani ya ce Allah to ni kan gaskiya ni ba mai gida nan kai ni ba zan iya saba masa ba, alhali saban Allah ne abin da ya umarce ka. Kenan kana son shi kamar da kake son Allah, ko ka daidaita shi da Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka ɗan uwa, dan girman Allah, musamman matasa, musamman matasa, mu yi rayuwa wacce za ta bulle mana gobe. Mu kiyaye duk abin da zai sa mu faɗa da na sani gobe kiyama.
Mu kiyaye duk abin da zai sa mu samu kanmu cikin nadama. Mu so junanmu saboda Allah. Duk matsayin mai matsayi idan ya saba wa Allah, mu ajiye abin da ransa yake so, mu ɗauki soyayyar Allah tabaraka ta'ala mu fifita akan soyayyar kowa. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar da suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sai Allah ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani su soyayyar su mafi tsanani tana ga Allah ne. Ashaddu hubban lillah, suna tsananin nuna soyayya gawa ga Allah tabaraka ta'ala. San Allah ba irin son budurwa ko son mata aure ko son uba ko uwa ba ne ba. San Allah kawai shine har zuciyarka ta ji tana son Allah, ta yadda in Allah ya ba da umarni ba umarnin da zaka fifita sama da na Allah. In Allah ya yi hani ba hanin da zaka fifita sama da hanin Allah. San manzon Allah ba irin son budurwarka ko matarka ko ba mahaifinka ko mahaifiyarka ba ne. Son manzon Allah shine zuciyarka ta ji cewa in mahaifiyarka ta baka umarni, manzon Allah ya ba da umarni, ya zama umarnin sun zama iri ɗaya, zaka bar umarnin mahaifiyarka ka bi umarnin manzon Allah. Idan mahaifiyarka ta hana, manzon Allah ya ba da ya hana, za ka ji cewa abin da mahaifiyarka ta hana ba shi ba ne damuwarka, me manzon Allah ya hana. Wallahi kayi riba. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sai Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka imani. Me imani? Waɗanda suka ƙudurta wa ransu cewa lalle da gaske Allah shi kaɗai ne abin bauta. Harsunansu suka furta haka, gabansu suka aikata, suka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. To waɗannan su kam ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin nuna so da ƙauna ga mahalicinsu Allah tabaraka ta'ala. Amma waɗanda ba Allah ba ne gabansu, ba su fifita san Allah ba, ba su fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to waɗannan kan suna cikin halaka, suna cikin bata bayyananne, halaka da batan da babu ranar dawowa kan hanya. Kuma in ka mutu akan wannan, ka mutu kana mai haɗa Allah da wani. Shi yasa muka ce wannan darasin ko wannan shiri na saɓon Allah guba ne yana fifita ɓangaren shirka ne a matsayinta na saɓo mafi girma da kuma duk abin da zai kai ka zuwa ga shirka. Wallahi idan mutum ya mutu bai mallakan sisin kwabo, amma ya haɗu da Allah bai taɓa shirka ba, wannan mutum ya yi nasara. In ka mutu kowa a duniya yana son ka, amma ka je wajen Allah kana mai haɗa shi da wani, soyayya ba za ta maka amfani ba. Soyayyar mutane a duniya ba za ta maka amfani ba. ‘Yan uwa, na taɓa faɗi a wani waje, wala Allah cikin wani shirin ma na taɓa faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya rasu, aka samu mutane 40 sun tsaya a bayansa sun masa sallar gawa, kuma dukkaninsu babu wanda ya taɓa haɗa Allah da wani, to Allah maɗaukin sarki zai ba su ceton wannan gawa. Albarkacin ba su taɓa haɗa Allah da wani ba zai gafarta maka kai ya kai ka aljanna, matuƙar kai ma ba ka mutu akan shirka ba, amma duk girman laifinka Allah zai ba da cetonka ga bayin Allah da suka yi maka sallah, in dai sun kai mutum 40 kuma dukkaninsu ba wanda ya taɓa haɗa Allah da wani, kai baka more ba. Kenan rashin haɗa Allah da wani bayin Allah yana amfanan sauran bayin Allah. Tauhidin bayin Allah yana amfanan bayin Allah. Idan tauhidin ka ya zama tsayayye, tauhidin ka ya zama ingantacce, tauhidin ka ya zama nagartacce, wallahi ka huta. Kai abin a biya ka kuɗi ne ka je kai ma wani sallar gawa, saboda wannan wanda kai wa sallar gawan zai samu albarkar tauhidinka, zai samu albarkar rashin haɗa Allahnka da wani. Ɗan uwa, tauhidi ba abin wasa ba ne. Shirka musiba ce, shirka musiba ce. Kada ka yadda dan duniyar da baka san ran da za ta ƙare maka. Ana iya wayan gari yau ce ranar ka ta ƙarshe a duniya, amma kai baka sani ba, kuma yanzu lafiyar ka kalau. Ko gobe ce ranar ka ta ƙarshe a duniya kuma baka sani ba, amma kuma lafiyar ka kalau. Cikin dare sai a waye gari babu kai, washe gari sai a dinga ba da sanarwar jiya cikin dare wani ya rasu, za a sallar gasa ƙarfe kaza a waje kaza. Ka tafi.
Ka tabbatar a kowace rana kana kwanciya bacci da istighfari da tuba da kuma tuna cewa kai fa iyakar sanin ka baka haɗa Allah da wani ba, ba kai shirka ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Lalle duk wanda ya haɗa Allah da wani, Allah ya haramta masa ni'imarsa ta aljanna. Faqad harrama Allah alayhi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Shi waye aka haramta wa aljanna? Man yushrik billah, wanda ya haɗa Allah da wani. Faqad harrama Allah alayhi aljanna. Allah ce wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta. Makomar wanda ya haɗa Allah da wani wuta kai tsaye. Saboda ka idan ka ga mutum yana sansuna hanyar da suka shiga shirka, in ka san shi kuma kana san shi tsakanin da Allah, kar ka bar shi, yi ƙoƙari ka taro shi, ka yi masa nasiha, ka masa wa'azi, ka nuna masa girman aikin da yake ƙoƙarin faɗawa kai. Wannan yasa nake yi wa ‘'yan uwana, iyayena, ƙannena, yayuna da ‘'ya'yana mata wa'azi. Wallahi kada ki yarda akan kishi ki shiga wuta. Kai kada ki yarda ko da misƙalar zarra akan kishi ki mutu kina haɗa Allah da wani ta hanyar zuwa wajen boka ko ɗan duba. Mijin da kike zuwa wajen boka saboda mallakarsa shi kaɗai, ko yiwuwar ya mutu ya bar ki, ko ki mutu ki bar shi ya auro wasu sabbi dal tsawoyin 'ya'yanku da shi, ke kuma kin tafi ba imani, kin tafi mushrika. Da baki zo duniya ba fi miki alkhairi, don da baki zo ba da baki zama 'yar wuta ba. To amma kin zo duniya, ya kuma azurta ki da miji, san zuciya ya jefa ki cikin haɗa Allah da wani cikin lamarin miji. Ƙarshe kika yi asara ta rayuwarki, wuta ta zama komarki. ‘Yan uwa, wallahi shirka masifa ce, shirka bala'i ce, shirka tashi hankali. Hanyar da za ta kai ka zuwa ga shirka ka nisance ta. Yadda za ka gudu wa zaki, yadda za ka gudu wa damisa, yadda za ka gudu wa kura, wallahi ka fi gudu sama da wannan ga hanyar da duk ka san in ka bi ta za ta kai ka zuwa ga haɗa Allah da wani. Hanyar da duk ka san in ka bi ta za ta kai ka zuwa ga shirka. Baka san ran da za ka mutu ba, balle ka ce kafin in mutu zan tuba. Mutuwar tana zuwa ne bagtatan, la ta'tikum illa bagta. Alƙiyama za ta zo muku sai dai a afke. Haka mutum mamata kuma kama kiyama, duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Haka zancen cewa wane ya mutu ai ba tashi alƙiyama ba, kai ne da kake da rai ba tashi alƙiyama ba gare ka, amma shi da ya mutu fa kiyamarsa ta tsaya, domin komai nashi ya tsaya, saura ya tashi ne kawai bin tashi alƙiyama. Saura ya tashi kawai, domin zaman jira yake, yana falo, yana wata rum na me, wata rum na kiyama. Saboda haka ina nasiha wa kaina, ina muku nasiha, ina jan hankalinku, ina jan hankalin kaina, mu tabbatar mu yi iyakar abin da za mu kauce wa haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Soyayyar mu ta zama soyayya ce saboda Allah, ƙiyayyar mu ta zama ƙiyayya ce saboda Allah. Duk wanda muke so ya zama muna son shi ne dan yana son Allah. Duk wanda muke ƙi ya zama muna ƙin sa ne saboda ya ƙi Allah. Amma ka san mutum maƙiyin Allah ne, ka san mutum ƙoƙari yake ya yi makirci addinin Allah, amma saboda wani abin duniya shine masoyinka. Ka bar ƴan uwanka almuwahhidin ko almuwahhidun, ƴan uwanka na tauhidi, ƴan uwanka na kaɗaita Allah, duk ka bar su, ka kama wani abu wanda ba Allah ba. Ka so ka nuna ƙauna ga wanda ka tabbatar duniya ta shaida maƙiyin Allah. Ta wani dalili?
Za ka so maƙiyin Allah ka bar masoyin Allah, dan kawai masoyin Allah baya da abin da zai baka, ko ba kwa layi guda a jam'iyya, amma maƙiyin Allah jam'iyyar kuɗa. Maƙiyin Allah akwai wani abu da kake zato za ka samu daga gare shi. To ka sani shi maƙiyin Allah da yake da abin da zai baka ba shi yake da mallakar abin ba, ba shi yake da iko ta sarrafa abin ba. Duk yadda kake son shi, Allah ga dama ba za ka amfana da abin hannunsa ba. Saboda haka ka yi imani, ka bauta wa Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka yarda cewa komai na Allah shine hanya Allah ita ce hanya mai bullewa. Ana nan lokaci yayi, insha Allah tabaraka ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada, kura-kura Ubangiji mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.